Akwai wata rana na Fadima, Allah ya ƙara yadda a gare ta, suna ta zaune tare da Sayyidina Ali, suna tattaunawa haka ta tsakanin mace da miji. Sai irin suɓutar baki, wata ‘yar kalma ce ba wata mai zafi ba ce ta faɗa. To shi kuma ashe bai ɗan ji daɗin wannan kalmar ba, sai ya yi fushi. Nana Fadima ta tashi sai da ta masa ɗawafi sau 70 saboda ya huce, sannan ya huce. To amma duk da haka Nana Fadima, Allah ya ƙara yadda a gare ta, zuciyarta bata kwanta mata ba, sai da ta tafi ina gindin maganin, shine gurin wa mahaifinta a Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda ta je ta faɗa masa cewar gashi gashi abin da ya faru tsakaninta da shi. Sai ce mata, to wallahi ba dan kin nemi afuwarsa ba ya yafe miki, da za ki mutu ba zan miki sallah ba. Saboda kun san duk gawar da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya sallace ta, to ya aljanna ce. Sai ce to ba dan haka ba shi ba zai mata sallah ba. Ku duba ƙaunar da take tsakanin Nana Fadima da shugaba sallallahu alaihi wasallama, inda malam yake cewa Rasulallahi ya ce Fadima ta ki tsarci gamo da sarki Allah Allah, fani ne Mustafa babanki haƙan bana raɓe ki sai in kin bi Allah. Allahu akbar. Kun ji manyan mazaje gwarazan addinin musulunci, Allah ya jaddada rahama a gare shi. To kun ga wannan ma shi kaɗai in muka ɗauka ya ci mace duk irin wata muƙami ko ita ‘yar wace ce. Ta duba ta ga dai iyakacinta dai aka ce na Fadima magana ta ƙare. ‘Yar shugaban halitta gaba ɗaya, wadda ba za a ce ka duba ka ce ko kai ‘yar shugaban ƙasa ko gwamna ko waye ko kuma wani babban shehi ko waye, ina, saboda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda aikinsa ya jinkiri da shi nasabarsa ba za ta yi masa komai ba. Don haka kada ka dogara da nasabarka, kai dai ka yi aiki yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce, tun daga abin da ma ya ce da Sayyidatina Fadima, Allah ya ƙara yadda a gare ta.